Darasinmu na yau shine bullet. Za mu tashi a bullet, wato darasi na biyar kenan. Bullet wani abu ne wanda ake sa ma rubutu. Misali, za ka yi rubutu, za ka yi layi na ɗaya, za ka yi na biyu, za ka yi na uku, but kana so ka kasance cewa a cikin kowane layi za ka sa mai wata alamar cewa zaman kanshi yake yi. To wannan su ne bullet, wa'annan abubuwan su ne bullet. Misali su ne kamar haka. Za ka iya fara sawa bullet ɗin kafin ka yi rubutu kamar haka. Za ka iya sa misali wannan na farko, ka sa na biyu, za ku lura ina sauka layi na biyu, za ku ga ya sauko shi bullet ɗin shi ma haka. Kun ga? Wannan shi ne ake kira da bullet. Za ku ga in kana rubutu da ka sauka daga kan layi, za ku ga ya sauka. Kun gani yadda yake sauka? Wannan shi ake cewa mata bullet, wa'annan ‘yan abubuwan. Sannan za ka iya yin highlighting ɗinsu, sai ka taho nan ciki, za ka iya zaɓar wani ban da shi. Za ku ga ya sauya, nan ma za ku ga ya canza, nan ma za ku ga ya sauya. Ka zaɓi wanda kake so, sai ka ci gaba da aikinka. Shi ne ake kira da bullet. Na gaban shi shi ne kuma numeric. Irin a ciki akwai alphabet, akwai lambobi, akwai kuma Roman number, duk ga su nan. Wannan mai number ce 1 to 3, za ku gan shi example ne suka ba da. Wannan kuma number ce 1 3 mai bracket a ciki. Wannan kuma Roman number ne wanda bai da bracket, ga capital letter A to C. Shi ma wanda dai yake son ra'ayinka shi za ka danna ka yi amfani da shi. Misali, idan ka ɗauki wannan, za ku ga sun koma 1 to 4. Sannan idan ka danna haka, za ka ga lafiya lau ya ci gaba da yin shi lafiya ƙalau. Za ku ga sun ci gaba da fita. Kun gane? Wannan shi ne ake kira da numeric da kuma bullet. Shi ma bullet ɗin, idan bayan ka sa lambobin za ka sauya, za ka iya shiga ka ƙara canzawa su koma wa'annan bullet ɗin. If you like, za ka ƙara canzawa, za ka iya maida su Roman number. Shi ake kira da bullet. Wannan abubuwan number da bullet kenan. Ga su nan da kuma alphabet, su ne wa'annan. Mun gode. Kuma like, ku danna mana subscribe. Mun gode.